Umar bin Khattab ya je ya shiga Makka ya dubi ya mai labari. Umar ya shiga, ya Rasulullahi, in na shiga garin ba zan dawo ba, saboda ba na shiri da ba mu wanye lafiya da su ba. Amma Usman dan Affan shi mutum ne mai sauƙin kai, kuma fitarsa ba irin tawa ba ce a babin hijira. Shi in ya je zai dawo lafiya. Haka kuma aka yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Usman dan Affan ya shiga gari. Shi ma ya daɗe, aka ba da labarin ai an kashe shi. To daga baya sai Usman dan Affan radiyallahu anhu sai ya dawo da kuma jakadan mutanen Makka, shine Suhail ibn Abi Amir. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Suhail na tafiya yana tahowa, sai ya ce sahula amrukum. Wato suna ce masa aljinas, mutanen balaga ne suke amfani da wannan kalmar. An misali arashi kenan da Hausa muke cewa arashi, ko na magana ko na sunan mai zuwa ko makamancinsa. To manzo Allah ya ga Suhailu na zuwa sai ya ce sahula amrukum. Wato tunda sinun ne ya fara da shi, akwai ha'un a ciki. Suhailu ai tasgirin sahala ne, sahala sahula yashulu ne. To sahula yashulu kuma sauƙi ne. To sai manzo Allah ya ɗibi ma'anar cikin sunan sai ya yi arashi da shi akan yanayi. Sai ya ce tunda dai Suhailu ne ke zuwa, to wannan al'amarin za a samu sauƙi ciki. Haka zalika kuma Suhailu ɗin da ya zo, aka samu cewa Ƙurayshawan Makka su ba su yadda manzo Allah ya shiga musu gari ba, wai garin su ne. Ba su yadda ya shiga gari ba, sai dai a yi shi a rubuce sai shekara mai zuwa. Lokacin kuma sahabbai sun fito da hadayoyi da dabbobinsu, sun yi talbidi na shirin aikin umra dai cikakke. Manzo Allah ya karanta da su duk abin da za su yi, sun shirya, sun ɗauki dabbobi har sun musu alamomi na dabbobin hadaya ne da makamantansu, sun fito har ba suna kallon garin Makka. Manzo Allah ya tare su ya ce to shiga wannan shekaran ba zai ba. Wannan abun ya sabbaba bashin ran sahabbai matukan gaske. To suka zo suka ce sai dai a yi rubutu. Ina takaita wannan zance ne, yana da yawan gaske. Sai dai a yi rubutu a wannan shekaran baya da za a yi kafuran duniya su ji kun shiga garin nan lami lafiya ba zub da jini. Alhali ko an san halin da muke ciki a Uhudu da Ahzab da Badar, duka ba ma cikin zaman lafiya da ku. Saboda haka kawai duniya ta ji kun zo, sai a ce an cinye ma garin namu. Saboda haka ya dai a yi rubutu, kowa ya sani, duniya ta sani, shekara mai zuwa ne za ka zo. In za ka zo kuma yi mu tattara namu ina mu bar ma garin, don mu ba mu yadda da abin da kake yi ba. Shekara mai zuwa ka zo ka yi aikin da za ka yi, ka fita ka bar mana garinmu. Da wannan haka za a yi rubutu. To sahabbai ba su yadda a yi wannan abun ciki sauke, don sun ga sun yi ƙarfi, sun ci nasara a kansu ranar Badar, sun ci nasara a kansu ranar Uhudu, a Ahzabi ma Allah ya taya su sun yi nasara. Na meye kuma yanzu za a zo har kofan gida ashe ba za a shiga ba? Wannan din ya sa an samu wato faction sosai a tsakanin sahabbai, ba su ji daɗin wannan abun ba. Har sai na Umar yake cewa annabi, ni kam alasta rasulullahi haqqan, ina kai annabi, kai ba da gaske annabin Allah kake wuce, kana shakkan annabta na ne? Kaga magana ta yi zafi, shakka kake kan annabta? Sai ce ya rasulullahi, baka ce mana kayi mafarki za mu shiga, Qur'ani ya sauka da tadkhuluna al-masjid al-harama insha Allah amina muhallikina, za ku shiga garin nan kuna cikin aminci, wasun ku su yi aski an gama, wasun kuma su sai gashi, ba wani tsoro, Allah ya riga ya gane me ke zukatanku. Wannan aya ce take bayyana haka. To shin wannan abun duka kuma a ce sai manzo Allah ya ce da na ce maka za mu yi aikin umran, na ce ma wannan shekara ba cewa Allah ya za mu yi ba, na ce ma wannan shekara. Har yanzu sai na Umar din sai ya tafi gun sai na Abubakar ya ce ni kan wannan harkar tamu ba ya dai mai gida gashi na je ga abun da yake faruwa. Sai na Abubakar ya ce masa wai wannan mutumin nan kam baka yarda annabin Allah ba ne? Na'am. To sai na Abubakar yake tankware shi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tankware shi. Ya ce mana za a yi, bai ce mana bana ba.
Kuma ba mu taba ganin abin da ya gaya mana daga Allah ba ne ya zo ya failing tun da muke tare da shi. Ba za a yi wannan ba. To ba shi kadai ba ne, wasu sahabbai manzo Allah ya ce shikenan a zo a rubuta. Aka zo aka rubuta, haza ma ahada Rasulullahi a wajen rubutu. Aka ɗauko sakataren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib ya zo ya rubuta ga alƙawarin da aka yi tsakanin Quraishu da manzon Allah. Sai shi wanda ya zo mai tsansa dama daman fa suke cewa ai su ba su yadda da shi annabin Allah ba ne. A cire maganan annabin Allah, haza ma ahada alaihi Quraishun Muhammadun wa Quraish. Ya inda mun yadda Rasulullahi ne, me za mu hana shiga garin? Saboda ka a rubuta musu ma a takarda ma a rubuta manzon Allah ne, su ba su yadda ba. Su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka cire musu Rasulullahi, wallahi ni manzon Allah ne a sama da ƙasa. Wato ko mutanen Makka sun ƙaryata ba zai canza tsarin Allah ba akan ni annabin Allah ba ne. Kar ku damu, a wajen Allah ni annabin Allah ne, a sama ni annabin Allah ne, a ƙasa ni annabin Allah ne. Don ba su yadda ba, ba damuwa ba ne, ba zai goge sunana a cikin annabawa ba. Sai na Ali ibn Abi Talib ya ce to ya Rasulullahi, in dai kam hannun nan nawa da ka gani in goga kan annabin Allah ne ba zan iya ba. Malamai suna cewa to yanzu ga umurni ga kuma ladabi ya zo. Shi dai ya cire annabin Allah ba zai iya ba. Shi kuma manzo Allah ya ce ya cire. To wannan umurnin da yake ba na dole ba ne, kawai don a yi wa wa'annan biyayya a zauna lafiya. Ai ba shi ne da iyaka. Sai na Ali ya ce ya Rasulullahi ba zan iya ba wallahi, in goga kai annabin Allah hannun na kam ba zai iya yin wannan aikin ba. Sai manzo Allah ya ce to a bashi. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Yace annabi shi a gwada mishi wurin. Shi manzo Allah duk ilimin farko da na ƙarshe a kai, amma a takarda babu, bai iya gane ina ne hadha ma ahada alaihi rasulullahi Quraish. Sai a gwada mishi wurin, shi da kansa ya ce rubuta hadha ma ahada ilaihi Muhammad. Yace ana Muhammad. Aka rubuta takarda. To wannan takardan ita ta ɓata ran kuma yanzu gashi fa yanzu ana kallon ɗakunan ga garin Makka ga ɗakin Ka'aba, kuma kafiran nan dai da ake cin nasara kansu a gun yaƙi dai sun hana dai aje. Wannan abun fataghaza ashabu rasulillah ya sa cikin damuwa matuƙa. Manzo Allah ya ce to kowa ya je ya soke hadayarsa, ya je ya aski, Allah ya ga niyyar mu zai karɓi umran a haka. Allahu akbar. Dama me ake buƙata ne? Ina sa karɓan umran. Ku je, Allah ya ga niyyan ku, ya ga me kuke ciki, zai karɓa a hakan, ku je. Hakan fa ba su gamsu ba kuma. Wasu aka sa su je su yi aski, suka zauna zugum haka ba sa yin aski. Su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je gun Ummul Mu'mina Ummu Salama, ya ce mata to na ji tsoron abin da ya faru da annabawan Bani Isra'ila kar ya faru da ni. Ai kun sani ba annabi Musa ya yi fafata da mutane, mutane mutane ne, ko ba mutane ba ne? Mutane mutane ne, ko da wa suke tare mutane sunansu mutane. Annabin Allah annabin Allah, mutane mutane, illa man rahima rabbuka. Annabi Musa ya ce musu ga abin da za ku yi, suka dinga masa tambaya, tambayan yadda aka haife shi. Saniya za mu yanka, suka ce me ya haɗa yanka saniya da ta da mamaci? Mamacin ku ya rasu, ba san wanda ya kashe shi ba. Allah ya umurce ni ku je ku yanka saniya. Suka ce sa kuwa? Wannan da'a ne sunan shi ko kangarewa? Suka ce saniya. Wannan ina gwada muku ko ina mutane mutane ne. Suka ce sa, eh sa. To wai sannan kam wace iri? Ka san shanu daban-daban ne, wasu masu huɗa ne, wasu masu kaza ne, wasu masu kaza ne. To wacce? Jar saniya ce ko kuma fara, ko dai mai noma ko mai jan ruwa? Ba haka ba ne suratul Baqara? Aka gama, aka yi abin da aka yi, aka fita. Bani Isra'ila suka je suka ce ai annabi Musa ya ce to kun yi laifi wa Allah, kun bauta dan maraki. Yana barin su yanzu suka rabu da Fir'auna fa, yanzu Allah ya tsallakar da su daga teku. Suka ce su ma sun kamana Allah mana, kamana gunki. La hawla wala quwwata illa billah. Ud'u rabbaka yaj'al lana alihatan kama lahum ilahan kama lahum aliha. Annabi Musa rai ya ce wala ku jahilai, innakum tajhalu, ku jahilan mutane ne. Da ya tafi ganawa da Allah ya fasa su yi harkansu na yanzu nan Samiri ya kirkira musu, ya san ya gane abin da yake cikin ransu, ya kirkira musu saniya. Akhraja lahum jasadan lahu khuwar, in sun taba shi ya kukan dan maragi, suka ce shikenan, haza ilahuna wa ilahu Musa fa nasiyahu. Kan Annabi Musa ya dawo ma al'amari ya kwaɓe, sun zama mushrikai. Haka ne ko ba haka ba jama'a? Mutane ba mutane ba ne? To suka ƙi suka askin. Manzo Allah ya je samu Ummu Salama, ya ce mata, ni kam na ji tsoron al'amarin da mutanen nan kar a zama irin na Bani Isra'il, in ba da umarni a ki ɗauka. Sai Ummu Salama ta ce, ya Rasulullahi, kana son a yi askin nan? A yi ya ce na so. Sai Ummu Salama ta ce, to ya Rasulullahi, ni shawara ta, kai ka fito ka nemi wanzami ya ma aski, in sun ga kai kowa zai. Shine manzo Allah ya fita alaihi salatu wassalam ya kira wanzami sa, da nan har da suna wanzami. Wanzami ya fito ya kama kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa aski. Sai kowa yana ba da kansa ana masa, sai kowa yana soke hadaya. Haka aka yi a umra wannan shekaran dai ba a je ba, ga kuma ɗakin Ka'aba. Amma manzo Allah ya gaggaya musu abubuwa da yawan gaske, sai wata shekara Allah zai gwada muku shi. Sai wata shekara aka zo aka ce umratul qada. Manzo Allah ya zo ya rama wannan umrar da ba a samu aka yi shi ba a shekara ta 8. Wannan shine abin da malaman tarihi suke tafiya akan, shine ake cewa wai an yi sulhul hudaybiyya. Al hudaybiyya an yi sulhu na wato wannan shekara dai ba za ku, amma shekara mai zuwa ku zo mu fita mu bar muku gari. Wannan shine takaitacce na al hudaybiyya a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a aikin umra. Abin da ya kawo shine ahada amal hudaybiyya. Manzo Allah yayi hadaya. Kaga a lokacin yayi aski yayi hadaya, Allah ya karɓi aiki. Fi hadaya rasulillahi jamalan. Manzo Allah ran nan abin da yayi kuma a wurin akwai wani raƙumi da aka ribace shi a yaƙi a tun Badar. Raƙumin na Abu Jahl ne. To wannan raƙumin shi manzo Allah ya soke domin Qurayshawa su ji haushi. Wannan raƙumin na jagoransu ne, kwamandansu ne, babban shugaban yaƙi ne nasu. Amma gashi ya halaka a hannun wannan annabin, sannan kuma yanzu ga arzikin sama da yake takama da shi an ba da shi fi sabilillah, aka soke shi aka ba wa almajirai. Wannan wanda Allah ya yi wannan ne don ya ɓata musu rai, don su gane cewa addinin Allah, Allah ne yake kai kayansa kuma zai yi shi da yadda ya ga dama subhanahu wataala. Kana li Abi Jahlin fi ra'sihi buratu fidda. Saboda ɗaban wato alfahari, kun san ana sawa hancin raƙumi ado, wasu na sa igiya kadai, wasu sa ƙarfe. To wannan ƙarfen da Abu Jahl ya sa zinari ne a ƙarfen, amma wato ka gane saboda izza, zinari abun yin wasa da shi ne jama'a, amma su wasa suke da shi har za a sa masa hancin raƙumi. Manzo Allah ce to da zinarin da wannan raƙumin duka a yi hadayarsa a ba almajirai, a ba masakirai su ci namansa, ya tangaza bi Quraish. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala ibn Minhal bura min zahab. To ai Ibn Minhal shi ya ce buratun min zahabin, wani sai ya ce buratun min fidda. Babu bambanci tsakanin fidda da zahab, dukan su abubuwa ne wanda suke da nauyi, suke da daraja, suke da kima. Zada Nufaili, Nufaili a riwaya sai ya ce yangizu bi zalikal mushrikina. Manzo Allah ya wannan ne dai bata mushrikai rai, sun bata masa rai, shi ma bari ya rama ko. Wato ga dai abin da kuke alfahari da shi ya zama abun wasa. Babun fi hadal, babun fi hadil baqari. Nan dai mun ji jamal ne. To shin jamal kadai za a dinga yi? A za a yi raƙumi, za a yi saniya a hadaya, za a yi raƙumi da saniya. حدثنا ابن سرح حدثنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نحر عن آل محمد في حجة الوداع بقرة واحدة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa dukkan alu Muhammad, yayi wa alu Muhammad gaba ɗaya a wannan ranar a hajjatul wada'i, nan kuma ba na Hudaybiya ba. A hajjatul wada'i ya yankawa wato iyalan gidansa sallallahu alaihi wasallama Ya yanka musu, ya haɗa su duka akan bakara. Wannan shine abin da malaman fiqh suka ce kenan za a yi a hadaya a yi musharaka, sannan za a yi a aikin a alayya a yi musharaka akan saniya, saniya kadai. Amma mafhum, wasu sun tafi kan sai saniya kadai. Hatta Malikiya su ba su ma kun san ba su yadda maganan shuraka ba, ba su yadda a yi musharaka akan layya ba, sai dai in saniya, irin su Ibn Wahabin a cikin Malikiya da na baya-baya irin su Qadi, sannan kuma da Qurtubi, sun ce za a iya yiwa, amma kar a wuce mutum bakwai, kar a haɗu sama da mutum bakwai akai saniya. Amma rago ba a haɗawa kan shi, kawo kuɗi in kawo kuɗi mu sai rago mu layya, ba a yi. Amma saniya za mu yi haɗa kuɗi sai mu yi wannan, ya halatta. حدثنا عمرو بن عثمان ومحمد بن مهران الرازي. To duk da dai maganan musharaka ta zo a nan na dabba, ina son shigo da wata mas'ala da muka karanta ta ranar Lahadi, abin da ya shafi musharaka a cikin kasuwanci. Akwai tambaya a kai, so nake amsa don ya zama fa'ida gare mu. Ran nan da muka karatu muka ce akwai categories na business wanda shari'a ta sanya mana, muka karanta su a hadisai da kuma fikihu na mazahib. Akwai haɗaka, musharaka ko haɗaka ce wannan. A shari'a ta yadda mu yi haɗaka a kasuwa, ka kawo in kawo, sunan shi mene? Musharaka. Akwai kuma baka da komai amma ka iya kasuwa, ni kuma ina da komai na kuɗi amma ban iya ba, ko kuma a'a, ina da wasu abubuwa daban da ke gabana, wannan harkar taka ba zan shiga ciki ba, sai in ɗauki kuɗi in baka. Wannan sunan shi mudaraba, sunansa biyu ne amma abu ɗaya ne, ko qirat ko mudaraba. In ka ce masa qirat, to larabcin mutanen Iraki ne, mudaraba shi larabcin Quraish, amma akan abu ɗaya ne. To ittifaƙin malamai na jamahir na musulmi sun yarda da wannan kasuwanci. Ba ni da kuɗi, na iya kasuwa. Kana da kuɗi, ba za ka yi wannan kasuwar ba, ka ɗauki kuɗin ka bani. Kun fahimta? Ni sai in ci gaba da kasuwa. To wannan sharaɗi da ke tsakaninsu na raba kuɗin, koya suka yi ittifaƙinsu ne, su yi tsakaninsu ne. Mafhum? Tsakaninsu ya mai sharaɗi tsakaninku? Eh, za mu kasa dukiyar kaza ne, ya zama dai suna amfana tare. Amma wasu rinjayar mai kuɗin ya fi samun kuɗi, domin shi fa wanda aka bashi wannan kuɗin baya samun asara cikin mudaraba. Ku fahimta? Shi yasa aka ci to kason mai kuɗin ya fi yawa. Kun ji ko ba ku ji ba? Ina kuskure ya kuma gyara. Iyakan abin nazarta nake faɗa yanzu. Mudaraba na mudaraba. To na baka kuɗi, amma an fi son, misali na bada miliyan 10, an samu miliyan 1 riba. To so samu ne ni in ɗauki 600,000, kai da kake jujjuyawa a baka 400,000. Na fi ka da me? 100,000. A bari, wadda kawai misali ne wannan, ko 700 ko 600, duk yadda aka yi a dai samu fifiko tsakanin mai kuɗi da wanda yake juyawa. Me yasa suka faɗi haka? Suka ce saboda dalilin asara, domin duk abin da za a yi akwai ihtimalin asara ciki. Kasuwa in ta musulunci ce akwai asara dole kuma. To amma in mudaraba ce, mai juyawa nan ba asara kan shi, asara ba ta hawa kan shi, tana hawan dukiyar ne. To idan ya zamana shi suna daidai ne ko yana fin mai kuɗi, asara in ta zo kaga wancan zai dinga raguwa kenan, shi ba ranar raguwa sai dai karuwa. Ina fata mun fahimci wannan matsalar ko? Wannan shine a sifar da suka kawo a mudaraba. Eh, sharaɗin da yake tsakanin sojin rabiya su yi kayansu in dai ba cutarwa tsakani. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, ina da kuɗi nima ina yi harka tashi na santa, kai kuma kai sha'awan ka ɗauki kuɗi ka bani in sa su cikin harkan da kake yi.
Kaga wannan da kusan yana da bambanci kaɗan da wancan. Wancan ka bai da kuɗi ne, amma ya san ya zai juya. Wannan kuma yana da kuɗi amma yana juyawa shi ma. Sai ka zo ka shiga cikin nasu kace nau'in mudaraba zai iya shiga cikin nan ma. Na'am, ni dai bana cikin kasuwan nan, amma ga kuɗi a hannunka ka yi. Idan ka zo ka yi, abinda za mu yi in a mudaraba muke yi, nan ma ba za a yi shi kashi uku ba in mudaraba ne, sai dai in musharaka ne. Mafhumul kalami haza? To in ka ɗauki kuɗi ka zo ka bani, kashe mu raba shi kashi uku, a bawa dukiya, akwai don akwai masu faɗa wannan, a bawa dukiya ɗaya, a bani ɗaya, a baka ɗaya. Waye dukiya, waye shi? Ai shi ne mana, ba uwar kuɗi yake nufi ba. Shi kuma waye? Shi ne uwar kuɗin, yana da kaso biyu, wato kwatankwacin abun da muka faɗa ɗazu na kasonsa ya fi yawa. Ina fata mun fahimta. Ita ce dai ake yi har yanzu, illa iyaka sura ce kawai aka canza ta, amma abu ɗaya ne. Mafhum? Wannan ma shari'a ta yadda ku je ku ci gaba da yinsa a haka, nakan ya fi yawa kai da ka kawo kuɗi, saboda ran da asara ta zo fa cikin naka kaɗai za a dakata. Allahumma shi da yake da kuɗinsa cikin kayan yanzu shi ma yana juyawa, to ya san fa yanzu shi ma asara in ta zo za ta shiga, domin yana da nasa kuɗin ciki. Mafhum? Wanda baya shiga sai wanda bai da ko wanda la ciki juyawan kawai yake yi. Mafhum? Domin shi kuma da motsinsa ne kuɗin suke ƙaruwa, inda bai motsa ba ba za su ƙaru ba. To kaga wannan wahalan da yake yi da rashin zama gida da rashin nutsuwa, wannan shi zai sa a yi ta bashi riba amma ba asara ciki. Wannan shi ne sifar mudaraba yadda suka bashi, in ban da wani zance na Hanafiya wanda shi kuma makawo shi anan ma iskali ne, ka gwanda mun ajiye shi da ba ci muke amfani da shi ba. Wannan shine nau'i na mudaraba ko mu ce qirat. Tayyib, anan za mu dakata domin muna da karatu a gaba, muna da shi a cikin Muwaɗɗa. Wannan amsa ce kawai na bayar ga wata tambaya ne. Allah sa mun fahimci juna. حدثنا عمرو بن عثمان محمد بن مهران الرازي قال حدثنا الوليد عن الأوزاعي. To Walidu عن الأوزاعي dai kun sani akwai mushkila. Walidu in yayi ana gun Auza'i akwai kura. Me nace? To ku duba mana nan me yayi. To anin din ita ce matsalar. Wato an fi so Walidu bin Muslim in zai gaya mana abu daga Auza'i ya she mana ƙala. Ku duba da Allah. Wannan kuma abun da muka kwana biyu ba mu je kansa mana shine ilimin hadisi. Walidu bin Muslim ba a so ya ce an Auza'i. In ya sa ainun da nunun nan akwai problem. Haka sa in ya ce anna ya sa alif da nunun nan ma da problem. Amma in ya ce ƙala ko ya ce sami'tu, haka ake buƙata. Domin me? Ba dukkan karatunsa ba ne ya karatu gun Auza'i. Lafazin an bai yana nuna naji, zai yi kuma daga wani naji daga gare shi. Shine lafazin, akwai iham. Mafhum? Wato akwai ji sama an wasita, akwai sama al-mubashir. Kaji ne daga wani daga ganshi, ai ba zai hana daga gunshi ba ne ko? Yanzu misali in ce Ustaz Mahmud ne ya gaya min kai tsaye, sai ce aran ma ne ya gaya mini daga Ustaz Mahmud, ya hana gun Ustaz Mahmud ne? Amma yanzu kai tsaye ne. To waye ne ka ɓoye wanda ya karɓa daga Ustaz Mahmud, sai ka faɗi, sai ka ce direct, ka ce Ustaz Mahmud. Kun fahimci magana ko ba ku fahimta ba? Wato raƙam ula thani, ina son bayyana abun sosai. Namba ta ɗaya da ta biyu, namba ɗaya da ta biyu. To namban farko ce ta ban, kun ji? To an fi so ya zo da ƙala kawai kai tsaye. Ƙala wani, wani ya ce na ji wani na cewa. Wannan akwai ƙura ciki? Babu. Amma namba ta ɗaya ce ta ban, sai na ce to na ji daga namba ta biyu, sai na ambaci namba ta ɗaya, ban faɗi sunan na biyun ba. Kun fahimta? To an abin da take ibhami kenan. Wato na ji daga gare shi amma wani ne ya gaya mini ya ce. Wasida. Mafhum? To Auza'i a gun Walid bin Muslim in haka ta faru matsala, isnadin yana nan samun matsala. To gashi abin da ya faru kenan.
Wato wanda yake dan boyewa yana da ƴar ƙura ne.
Na?
Wanda yake ɓoyewan yana da ƙura ne.
Yawwa, shi yasa wai me yasa ya ƙi faɗan wanda ya karɓa gunshi daga Auza'i? Kun fahimta? Zai yi akwai ƙura ne, shi yasa sai ya yi abin da suke ce masa me? Tadlis. Wa sai kun kwana biyu ba ku karatun ilimin hadisi ba. Ya yi tadlis. Tadlisi shine ka karɓi abu gun malami na ɗaya zuwa na biyu, sai ka ƙi faɗan namba ta biyu, sai ka tsalle ka koma gun na ɗayan. Kun fahimta? To ka yi tadlis. To in an yi tadlis akwai ɗari-ɗari, akwai ha'inci ciki wannan lafazin. Me yasa baka ce mana wane ba? Ko dai akwai kashi a gindinsa, shi yasa ka ɓoye shi don mu yadda da abun da ka ce. Suka ce eh, akwai abun kashi huɗu ne. Zai iya yiwuwa yaro ne ya rena shi, shi ya shahara sosai, kun gane? Babban malami ne a ƙasa. Sai a ji kuma akwai wani ko ba a ma san shi ba, amma dai ikon Allah, sanda ya ji gun wancan wanda bai shahara ba, sannan ya ba shi ga shahararren. Ko ba ku ji ba? To baya so a yi a ji labarin ya karɓa gun mara shuran nan, sai ya tafi kai zai gun mai gidansu gaba ɗaya. Kun gane me nake nufi? Tayyib. To me yasa ya ƙi faɗan wannan ɗin? Ba shi ne malaminsa ba, ai wancan ɗin ba shi ne malaminsa ba nan gun. To ai wancan ɗin bai shahara ba, ko kuma yaro ne, shi kuma wannan shahararre ne, shahararre baya son ya faɗa ya karɓa gunmu wanda bai shahara ba. Wannan shi ɗabi'ar bashariya ce, haka ɗan adam yake. Yanzu ko mutum ne ya yi kuɗi, in ya yi kuɗi sosai, amma akwai wani shi kuma bai da kuɗi, amma da lokacin da wancan ya fara kasuwa, wancan ɗin mai gidansa ne, to ba sosai yake so a ce wani ya taɓa zama mai gidansa ba. Kun ji ko ba ku ji ba? Saboda akwai nau'i na ɗagawa zai zo. In ma a zarge shi da yanzu butulu ne shi, ya samu bai amfani wannan ba, in ma ya ji kaskanci ne a gunsa ma a ce wani ya taɓa zama mai gidansa. Ko ba gane ba? To masu hadisi ma suna wannan. Akwai ɗabaka na Ibnu Hibbana, ya ji mudallisin ne zalla ya kawo. Wane mudallisi ne, yana da ha'inci a cikin riwaya. Wane ma mudallisi ne. Banda magana ya yi fitsari a titi kam, wata magana ce daban ita kuma. To saboda haka wai ai ɗari ɗari da karɓar maganganunsu a nan gun. Ya ce Auza'i, Walidu ya yi anana gun Auza'i, shi ma na Auza'i ya yi ya ibn Abi Kathirin ne a nan, ba ya kawai ba. Ba ku gane ba ne? To ko dai mu daina, ko kun ce in daina ba zan daina ba. Ai yau kuma haka kawai abun ya zo mu. Yawwa, na waiwaye maganan isnadi na kwana biyu ai ban yi ba. Yawwa, yaya wannan Yahayan Yahya ibn Abi Kathirin ne, malamin Sham. Ba na so in tsawaita magana kan Yahya ibn Abi Kathiri, ba na so, don ina tsawaita fallasa za ta zo. Kun ga dai duka jama'a nan ku duba, in ban da haddasana da shi Mihranur Razi yayi, ba a saka kuma samun haddasana ba, duk an ana shi daga baya. Kaga Auza'i ne, Walidu daga kan Auza'i an ne, Auza'i daga Yahya ibn Abi Kathirin an ce, Abi Salamata daga Abu Hurairah an ce, mu'ananun ka an Sa'idin an Karam wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Ko ba karanta shi a bai goni ba? To ita ce aka yana hadisi ne mu'anani. Shi ma Abu Hurairah shi anna Rasulullahi daga haddasa na Walidu na Muhammad bin Mihran, ba sa ka suna samun muhaddasa ko samitu ko kala ba, daga an sai anna ko. To amma dai duk da haka hadisin ya sha ta wasu hanyoyi kenan. To dai a dai wannan yadda yanayin sa nan gun da kam ba zai tsallaka gada ba, sai dai wata hanya. To auza an samu Imamun Nasa'i ya ruwaici wannan hadisin da Ibnu Majah. Dawa dawa, kar ku ce masa Nisa'i fa, don na ji wani babban malami yana Nisa'i fa. Yawwa, wannan kuma matsala ne a na dabti. Malamai suna samun wannan. Mutum bai zai zama misali malami ne a komai, amma in ya samu matsala bai san ilimin hadisi ba, wannan abu ya dinga faruwa kan shi kenan. Kai kuma ba za ka iya ganewa ba. Wanda ilimin hadisi yana ji ya ce ta lallai wannan ina ga bai taba zuwa halartar muhadaran ilimin hadisi ba. Ya za ka ce masa Nisa'i? Asalin Nasa'i sunan da aka masa nisba zuwa gare shi Sunan garin Nasa'a ne. Me yasa aka sa sunan garin Nasa'a? An yi yaƙi ne, kun fahimta? Sai suka ce mutanen garin duk suka gudu. Sai waɗanda suka zo su kawo musu harin sai suka ce, kun san me za mu yi? Mu je mu laɓe a wani wuri, sai mu jinkirta musu, in sun dawo he mu musu hari. Wato ba su sun gudun ma ba su tsira ba. Wato kalman jinkiri nasa ne. Innaman nasi'u ziyadatu fil kufr, an-nasi'u huna ta'khir. To wancan ko suka ce wannan za mu je mu laɓe. To sai da aka zo aka ya gari ya girma a wurin, daga baya sai ya ce wancan garin da aka musu jinkiri, wancan garin sai ya zama sunan Nasa'a. Nasa'i nisba ne zuwa ga Nasa'a. Kaga kenan ba ranar da za a ce masa Nisa'i. Wato in Nisa'i ne mai harkar mata kenan fa. Duk da za ka iya shigar da wannan a Nasa'i ɗin, ka ce masa Nisa'i da wata nisba daban, cewa shi an hakaito cewa shi ma ɗan uwanku ne, yana kiwon kaji. Haka za a biya kawo ya ce Imamun Nasa'i kiwon kaji yake yi, amma in ya kiwata kajinsa baya sayarwa, yana cin kajinsa ne zon su taya shi wajen zaman gida da iyali. Sauran ko ba zan karata ba. Babun fil ish'ari, babun fil ish'ar. Al-ish'ar ana yin shi ne a hadaya. Ka fitar da dabba daga garinku, za ka kai ta ɗakin Ka'aba a je a yanka wa talakawa. To akwai abin da ake mata na alama, ko a huda mata kunne a sa igiya, ko a yanke gashin samanta nan, ko a gurza wani wuri na fatar ta sai ya yi jini. Jinin za a samu sai a sa, in farin gashi ne kaga zai jaja jirgin nan kamar na goro. To ana shi suke masa ish'ar. To na ko a daura takalmi na za mu je kan shi, shine kusan abu ne da ish'ari da qala'id. Qala'id wal hadiya wal qala'ida. حدثنا أبو الوليد، أبو الوليد الطيالسي، أبو داود عن أبي داود كنا. Me nace? Na'am, muna karatu littafin wa? Wani Abu Dawud Dayalisi ne? Sijistani ne? Yawa, Abu Dawud a Sijistani ya karɓi hadisin nan gun wani mutum mai suna Abu Dawud. Na'am, a Dayalisi, Abu Dawud da Dayalisi. To amma sai da ya zo sai ce Abul Walid ya ce mu, wato yana nufin a Dayalisi, Abu Dawud kenan. Abu Dawud a Dayalisi daga Hafsu, daga Hafsu dan Umar. Amma shi Hafsu bin Umar ba kalma da kalma bane irin na Dayalisi, wato ma'anan hadisin ya bashi, ya ba Abu Dawud irin ma'anan hadisin da yake cikin na Dayalisi. Ko kun gane? Al ma'ana qala, dubbin sun ce haddasana Shu'ba, sun je sun jingina ga majingina, an Qatada, Shubatu an Qatada, wa ma rawa Shubatu an Qatada. Sai menene karashin bait? Anya wa ma rawa Shubatu an Qatada. To kaje kai takara.
Nan da yake an da ya bi an Hafsu bin Umar ɗin nan, sai ta almana kuma sai ce kala.
Eh, tunda
wani malami dai kuma lafazin daban-daban.
Kaga da'ani ufiduka ilman. Dayalisi ya gaya mu, ka fahimta? To zai faɗi abin da Dayalisi ya gaya masa. Hafsu bin Umar shi ma ya gaya mu, in ji Abu Dawud. Wato da Hafsu bin Umar da Dayalisi na karɓa dukansu, amma lafuzansu sun saba. Ka gane? Abun lafazin akwai wani ƙari da Dayalisi ya zo da shi, Hafsu bin Umar bai kawo ba, amma maganan ƙwaya ɗaya ce. Ka gane maganan? Wato yanzu gun malamai na guda biyu, Hafsu bin Umar da Dayalisi, kaga zai ce ƙala ko ba zai ce ba? Yawwa, sai ce ƙala duk biyun. Wato amma shi Hafsu bin Umar ma'anar kalam ya gaya mini, ba wato lafzan ba ne, ma'anan ne ba lafzan ba. Allah saka gane. Haddathana Shuba an Qatada an qala Abul Walid, ka gani yana so ya raba kenan abun da suka cin. Qala Abul Walid qala sami'tu Aba Hassan an Ibn Abbas anna Rasulullahi salla az-zuhra bi Zulhulaifa. Manzo Allah yayi sallar azhar ranan da zai tafi aikin haji, yayi azhar a Zulhulaifa kenan, da rana ya fita yayi azhar a Zulhulaifa. Summa da'a bi badana, sai ce a kawo mai taguwa.
Fa ash'araha bi safhati sanamiha al-aymani, sai manzo Allah ya mata alama, shine ash'ara, ya mata alama ta gefen tozonsa ta gefen dama. Me yayi? Dirzawa aka yi, aka goga fatar Hassan da jini yayi. Shine wasu yan Hanafiya suka ce wai bai halatta haka ba. Waye aka ce? Wai suka ce wai hakan akwai alaman na Turawa kenan, ba ba dabbar haƙƙinta ba. Kaca yanka ta fa, da fitar mata da jini, jini kaɗan, da kwantar da ita a yanka fa. Kun an zo yankawa baya, ai dama ita dabba ta zama ta Allah kenan yanzu wannan. Mafhum? Wannan sun yi raddi shani'i ga Hanafiya da suka ce hakan bai dace a yi ba. Ina ma manzo Allah ne ya yi shi. Yace abubuwa da yawa kuma na yi wa dabbobi, ba su yadda a yanke kunnen dabba ba, ai sun yadda a ga kunninsa. Ko ba a yi? Ba a huda hancin mutum ma a sa masa dan abin nan, a sa masa me ya suna abu? Ba sa dan adam fa, ba abu huda hancinsa ne, ba kunninsa ne a sa masa abun kunne. Ah, sai wannan walakanta shi ne ko kuma ɗaukaka shi ne? To raddin na shine na farko da na ji hankali na ya kama a Hanafiya, amma duk sauran raddin da kuke musu hankali na baya kama, amma wannan kam na ji to lallai Hanafiya nan sai dai Allah ya ba mu haƙuri yau. Summa sala an haddamu, salata an haddamu, sanda jini ya ɗiga a wannan wurin. Wa qalladaha bi na'alaini, sai manzon Allah, to kaga an ish'ari shine wannan dirzawa, abun da aka ɗora kuma kai shine taklidi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka sa takalma guda biyu, aka sa musu igiya, aka ware su biyu, sai aka ɗora kanta don a gane cewa duk wanda ya da ita ya gane dabban nan ba bata ta yi ba, ba ta kasuwa ba ce, ba ta kiwo ba ce, ta mece hadaya, ya riskar da ita inda ake buƙata. In ko ta mutu a wurin, a yi ƙoƙari a yanka wa fakirai, domin shine abin da zai kai ta ɗakin Ka'aba. Allah sa kun gane. Wa qalladaha bi na'alaini summa utiya bi rahilati, sai aka mata zabbansa na hawa alayhi salatu wassalam. Falamma qada alaiha, da manzo Allah ya zo ya zauna kanta, wastawat bihi alal baida. To kafin ta gama kintsawa har ta isa wani wuri mai suna albaida. To shine wasu mutane suke ruduwa cewa manzo Allah ya ɗauki harami a Baida. A'a, ya ɗauki harami a Zulhulaifa a masallaci bayan yayi azhar, amma dabbar da ya hau manzo Allah yana kintsawa ta nitsu a kama hanya tafiya sai a Baida. To kuma Baida din da Zulhulaifa kusa kusa ne. Kaga wanda ya rudun yana da dan adna shubha da zai shi a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki harami. Ahalla bil hajji, sai manzo Allah ya daga murya, shine ahalla. Ahalla bil hajji, sai manzo Allah ya daga murya da aikin haji. In mun ɗauki wannan hadisin, ahalla bil hajji kenan ifradi ne ko? Na'am, ahalla bil hajji ifradi. Wato wani abu ɗaya da aka yi shi a musulunci, rana ɗaya aka yi shi, ba a kuma ba, ba a taɓa yi ba, ba a ƙara ba. Sai aikin hajjin manzo Allah aka dinga samun saɓani akan wace niyya yayi. Abun mamaki, da a ce sau biyu yayi, sai a ce a wancan shekaran an yi kaza ko? Amma abu sau ɗaya aka yi, waƙa suka ce tamattu'i annabi yayi, wasu ka ce kirani yayi, wasu ka ce ma ifradi yayi. To dai kun ga ifradi ne a zahiri wannan hadisi na Ibn Abbas a nan kun ifradi ne, in dai ahalla bil hajji ne wahdahu. Al ihlalu bil hajji wahdahu fama ismuhu? Ifrad, ifrad. To mu je sai ka je cikin Zadul Ma'adi ka sha mamaki. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن شعبة بهذا الحديث بمعنى أبي الوليد ثم قال سلت الدم. To ba za ka ce salati ba, ba za ka ce salati ba. Asalinsa ai in maganan kurara ne, ai sala ya silu ne, to a masdarinsa ai salatan ne. Kaga kenan filin zai ɗauki fatha ne a dukkan wasu la guda biyu, duk sinun da lamun da ta'un duka ya zama yana da mene? A'a, ba ku fahimci me nake nufi ba. Na? Da sinun da lamun da ta'un duk su samu me? Na'am. Ha, kuna ɗari ɗarin faɗa ne wai. In ce ina ce salata, kenan ba zan ce salati ba. Ko? Salata dama anha bi usbu'ihi, wato kaman masu ɗiban jinin gwaji. Kaɗan zai isa. Bi usbu'ihi sai taɓa jinin aka donƙola kaman 'yan abin nan, 'yan zaɓe.
Na taklidi. Qala Abu Dawud: hadha min sunan ahli al-Basrati allazi tafarradu biha. Yace wannan na daga cikin aikin yan Basara ne, su kadai suke wannan aiki. Wato ma tafarrada bihi baladun duna ghairi. Mun karanta shi a cikin Alfiya ai ko? Ma tafarrada bihi baladun duna ghairi, wato wata sunna ce amma wani gari ne kadai suka keɓu da ita, domin Abdullahi dan Abbas a Basra ya zauna nan ya gaya musu, bai kuma zuwa wani gari ya faɗa ba, sai ya zama na sunnan ta keɓantu ga mutanen me da saboda nan aka faɗa. Mafu a kenan.
Na'am.
Yawwa to. حدثنا عبد الأعلى بن حماد حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عروة عن المسور ابن مخرمة ومروان بن الحكم أنهما قال خرج رسول الله. وانا حديث مرسل. مسور بن مخرمة da Marwan bin al-Hakam sun ga manzo Allah sadda ya fita? A kaman ba ku sani ba. A ba su gani ba, don su ba sahabbai ba ne, ba su tare da Annabi sadda ya fita nan. Miswar bin Makhrama da Marwan bin Hakam in sun ce manzala ya aikata abu kaza, labudda wanda ya gaya musu, don ba sa wurin ko. Hadisi ya zama mai kenan? Mursal. Hadisi ya zama mursal. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الحديبية فلما كان بذي الحليفة قلد الهدي وأشعره وأحرم. To abin da za mu fahimta nan, lamma kana bi Zulhulaifa ahrama dai, amma qallada wa ash'ara a Baidani, shine abin da za mu faɗa kuma. حدثنا هناد، هناد بن سري malamin Tirmizi. حدثنا وكيع عن سفيان عن منصور والأعمش عن إبراهيم النخعي، أنا إبراهيم النخعي، عن الأسود، أسود بن يزيد ne, أسود بن يزيد، عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أهدى غنما مقلدة. النبي ya bada ma yayi hadayan wato bakara, yayi hadayan ganam, duka biyu za a iya yin hadayansa kenan. Za ka iya bada hadaya ga raƙumi, za ka iya bada hadaya tumaki, za a yi kuma saniya. Babun tabdilul haji. Nan kuma shin ga hadayar da na fito da ita, na iya sai da ita sai na sai wasu kankana na, tun da ita babba ce mai tsada? Ba zai yiwu ba. Shine tabdilul haji. حدثنا عبد الله بن محمد بن فيلي حدثنا محمد بن سلمة عن أبي عبد الرحيم قال أبو داود أبو عبد الرحيم خالد ابن أبي يزيد ne. Wato Khalid ibn Abi Yazida shine Abu Abdurrahim. Muhammad yani ibn Salama روى عنه حجاج بن محمد عن جهم بن الجارود عن سالم بن عبد الله عن أبيه قال أهدى عمر بن الخطاب نجيبا. عمر بن الخطاب ya ɗauki raƙumi zaɓaɓɓe, shine annajibu, sai ya yi hadaya. Fa'adha biha 300 darahima, fa'adha biha 300 darahim, ya kuma ƙarawa da dirhami 130, dirhami 100 na 300, dinari 300. Sai ya je gun manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, inni adaitu najiban fa adaitu biha 300 dinari, afa abi'uha? Ni zan iya wannan raƙumin da na fita da shi hadaya in sai da shi, in na sai da shi, wa ashtari bi samaniha budnan, in sai wasu ƙananan da ba su kai wannan ba, taguwowi. Qala annabi ce la, in har ha iyaha, itan dai zaka yanka, wato ka riga ka ba wa Allah, kar ka fasa. Kar ka kiwata rago babba, kwanakin layya suka zo suka ce gaskiya wannan ragon in sai da shi sai in sai wani matsakaici, sauran kuɗin kuma na amfana da shi. Aikin Sakwata ne ko? To su daina. An muku sharri, kuna ji kuna gani. Kar a yi haka ko? Babu man ba'atha bi hadihi wa aqama. Shin zaka iya bada hadaya ta tafi aikin haji kai kuma kana gari? Na'am, ka bada hadaya ta tafi kai kuma kana nan. Shin in kai bada ita ta tafi, matsayin mai haji ko umra kake? La la la. Saboda haka la ya harumu alayka ma ya harumu alal hajj wa yahillu alayka ma yahillu alal muqim. Duk abun da aka haramta wa mai aikin haji kai kan baya kanka, ai hadaya kawai ka tura. حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي حدثنا أفلح بن محمد حميد كي عن القاسم عن عائشة قالت Fataltu qala'ida budna Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ni na zo na ɗaɗɗaure, wato na sassaƙa ko na tifka qala'ida Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama a Madina, na yi masa, wato ni na ɗaɗɗaure da hannuna. Summa ash'araha, manzo Allah ya zo ya yi alama, wa qallada, ya sa mata, wato ya sa mata takalmi a kai. Summa ba'asa biha ila albaiti, sai manzo Allah ya tura ta zuwa ɗakin Ka'aba, shi kuma wa aqama bil Madinati. Ya tafi? Ba mujarrad tura hadaya ba shine aikin hajji ba. Fama huruma, babu abun da ya haramta alaihi shay'un kana lahu hillan. Duk abun da ya zama halal ne, to haka manzo Allah ya ci gaba da kasancewa cikin halal, don ya tura hadaya bai zama wani abu ya haramta gare shi na aikin hajji ba. حدثنا يزيد بن خالد الرملي الهمداني وقتيبة بن سعيد أن الليث بن سعد فقيه مصر حدثهم عن ابن شهاب عن عروة وعمرة بنت عبد الرحمن أن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله يهدي من المدينة. Manzo Allah ya al'adarsa in an zo tafiya yana ba da hadaya. Fa aftilu qala'ida hadihi, ni nake daddaurawa. Thumma la yajtanibu shay'an, sai manzo Allah baya nisanta wani abu, mimma yajtanibul muhrimu, a cikin abubuwan da wanda ya harami yake nisanta baya nisanta. Saboda haka shi ba hukuncin mai aikin hajji yake kansa ba. حدثنا مسدد حدثنا بشر بن المفضل حدثنا ابن عون عن القاسم بن محمد وعن إبراهيم زعم أنه سمع منهما جميعا. زعم. Shi ma ba zan tsawaita magana ba. ولم يحفظ حديث هذا من حديث هذا من حديث هذا ولا حديث هذا من حديث هذا. Kaga matsalar ta faru kenan. Bai kiyaye hadisin wane ya yake ba, bai raba hadisin wane da na wane ba. Amma dai ya ce Ummul Mu'minin Aisha ta ce manzon Allah ya tura da hadaya, ni na zo na ɗaɗɗaure mata alamu na igiyoyi, min ihinin, daga wani mai, wato bayan na sa alaman da aka shashafa mai a gashi yadda in an sa abu zai iya kamawa. Ni na zo na yi min ihinin kana indana, muna da wani mai da yake muke tare da shi. Summa asbaha fina halalan, manzo Allah kuma muke zaune da shi a Madina, yana nan cikin halaccin sa, bai shiga harami ba. La ya'ti ma ya'ti ma ya'ti rajul min ahli, duk abun da mutum zai yi a gida bai je aikin hajji ba, manzo Allah yana yin shi alaihi salatu wassalam. Babun fi rukubil budni, ya halatta mutum in ya cire wato hadaya ya hau kanta? Ina da ka hau hadaya ce, amma za ka iya hawa kanta. Wannan duka babin yana babin hadaya ne. حدثنا قعنبي عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة, ku ji kamar Muwaɗɗa kuke ba. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنة. Manzo Allah ya ga wani mutum yana korar dabba, wato taguwa. Faƙala sai kuma ta hadaya ce. Sai manzo ya ce ka hau man. Wato shi a zatonsa ba a hawa. Sai manzo ya ce ka hau man. Irkab, irkabha. Qala innaha badana. Kaga yana nan kan wa huwa musirrun ala ma amana ma qasadahu. Yace ya Rasulullahi, wannan hadaya ce. Annabi ce irkabha. Eh, hadaya ce, hau. Waihak ko wailak. Wannan kalman ce in an yi amfani da ita lokacin zafi, to zafin ce. In kuma cikin nitsuwa ake, to nitsuwar ce. Ka ce waihak. Shi yasa manzo Allah ya ga Ammar, waiha Ammarin. Lafazin waihu abun tausayi a nan gun kenan. Akwai kuma inda ke zama wadare. Kaga kenan kalma ce mai kaifi biyu. Za ka iya yanka ta nan a wani, za ka iya yabo da ita, za ka iya kuma aibatawa da ita. A nan gun na tausayawa ne, na yabon ne. في الثانية وفي الثالثة. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن جريج أخبرنا أبو الزبير سألت جابر بن عبد الله عن ركوب الهدي. Na tambayi Jabir, in ji Abi Zubair al-Makki. Abi Zubair al-Makki ya ce na tambayi Jabir dan Abdullahi al-Ansari, shin za a iya hawa hadaya? Ya ce ina sami'tu Rasulullahi, na ji manzon Allah yana cewa irkabha bil ma'rufi, in za a hau, a hau wato da adalci. Fa iza uljita ilaiha, idan buƙata ta kama to ka hau, hatta tajidu zaharan, har sai ka samu wata dabba. Zaharan huna yana nufin wata dabba. Hatta tajidu zaharan, dabba mai ake hawa kanta dama. To shi yasa manzo Allah ya isti'malil juz'i, wato niyabatan anil kulli kenan. Sai ka hau gadon dabba, sai ka samu wata dabba ta daban, sai ka ajiye wannan. Da mu kwana nan ko mu je? Babun fil hadi idza adiba qabla an yablugha.
Kwana nan? Ba babi kusa ko? Ba za mu je babu kaifa tunharul budunu ba? Kaifa tunharul budunu. Kawai korawa za mu yi. Babun fil hadi idza atiba. Al'adabu huna alhalak. Al'adabu alhalak. Idan dabba ta halaka qabla an yablugha alhadyu mahilla, kafin hadayar ta je da aka kaba ya ta mutu, nan kuma ya za a yi? حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان عن هشام عن أبيه عن ناجية الأسلمي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث معه بهدي. Manzo Allah ya tura hadaya. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, in atiba minha shay'un, in abu wani abu wato ya gaza, wato zai ɗauka daga gazawa har zuwa mutuwa duka, ko ta kasa tafiya, ana ishe mata atiba. Ai mota ta lalace, kana nufin condemn ta yi? Yawwa, kaga Hausa ma ana wannan. Fanharhu, in ta gaza ku yanka. Summa sbugh na'alahu bidamihi, ka ɗauki jinin sai ka sawa kwafaton doki in doki ne. Summa khalli bainahu wa bainan nas, daga nan sai ka bata da mutane, ma'ana mabukata su zo su hau kanta su dinga sara. Niyanka Allah ya gani, zai baka lada. حدثنا سليمان بن حرب مسدد قال حدثنا حماد حدثنا مسدد حدثنا عبد الوارث، وهذا حديث مسدد، عن أبي التياح عن موسى بن سلمة عن ابن عباس قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم فلان الأسلمي، shine na saman can, wato Najiya. Manzo Allah ya tura Najiya, wa ba'atha ma'ahu bi 18 badana. Wato lafazin ashra da ashara kuna samun abin nan matsala a kansu. Wani zaka samu ashara a Qur'ani, wani zaka samu ash ya daure shin din. Menene bambancin su? Me yasa ake daure mai daurewa? Me yasa kuma aka sake mai fata? Kawai abin da zaka duba harafin da yake gaba, in mu'annasi ne, mace, dora mata daurin aure kawai. Kun fahimta? Haka za kuma imra'a, duk inda imra'a take a Qur'ani, in tare da mijinta ne, to za ga daure take. In kuma ba miji, a sake take. Ba ku gane ba? Ku tambayi garada, wace ce ɗaurariya, wace ce sakakkiya? Akwai maftuh, akwai marbut. Na? Na marbut haka mai zero, na mai takuri, da kuma wanda ke taguje. To taguje. Kun gane? Ku je ku duba nan kuma assignment ne. Da ashuru da imra'atu, in tare da mijinta ne, in an jingina ta ga miji to daure, in an jingina ta kawai mace to sake. Haka kuma aka yi nan. Amma sai kun je kun buga tukun ku kawo ko? Daraba Allahu mathalan. Ya take arama imra'ata ne? Imra'atu Fir'auna. Ko ka kiɗime ne? Imra'atu, ya ake rubuta imra'atu Fir'auna? Imra'atu Fir'auna. Na'am, na gaya muku a daure take. In dai an jingina ta ga miji, wato ba ku fahimci me nake nufi ba. Da aka ce imra'atu Fir'auna, ba jingina ta da miji ba? Na? Ta sakeri, ka sa masa ta sakeri. Ka sa taya, sai ka ɗora ɗigo biyu a kai. Saboda tana tare da miji, a ɗaure take. Idan kuma aka ce imra'atu kawai, wannan kuma a buɗe take. Wato ba wanda ya shiga. Ko ba gane hikimar ba? Tayyib. Abin da ya sa nan ya zama ashra, saboda badana ga ta a gaba, mace ce. Me na ce arama? Me na ce yanzu? Ba tare ne, ai na gani daga zaman sun na ga ba ma tare. 18 badanatan. Shi yasa ta daure. Na'am, kamilatun. Haka ne. To, faqala, ara'aita in uzhifa alayya minha shay'un. Ara'aita in uzhifa ay naqasa. Faqala in tanharha, in wani abu ya tauye gare ta, ka yanka ta. Summa tasbughu na'laha Fi damiha, sannan sai ka zo ka rine kafarta da jininta. Summa idrib ala an safhatiha, to ka fita harkanta, shine idrib. Ina ne yake a cikin su hawamim ɗin nan? Idrib ala safha. Hamim. Wanda ya kawo wannan lafazin. Idribha ala safhatiha. Idribha ala safhatiha a Hamim. Ba ku fahimci ba? Safhan an kuntum qauman, me bayan? Afanadribu ankum dhikra safhan. Idrib ɗin ta zo ko ba ta zo ba? Safhan ta zo ko ba ta zo ba? Amma da ka rasa me nace. Afa, o ka ɗauka wannan ɗin ne ya zo? Idrib ala safhatiha ne a Hamim ne? Afanadribu ankum dhikra safhan. Shine abin da kawai zaka fassara shi, fita harkansa. Yanzu mu ma sai mu fita harkan Alkur'ani saboda ku kun zama fasikai. Afanadribu ankum dhikra safhan an kuntum qauman musrifin. Wato, bi mujarradi an kuntum qauman musrifin, hal yu'addi hadha ila an na'rida anil Qur'an? La na'ridu anhu. Wato kawai ka fita harkanta, shine abin da manzo Allah ya faɗa. Ka duba riwayar baya, khalli bainaha wa bainan nasi, shine fassara wannan kuma. Ka rina kafar ta ka barta da mutane, wala ta'kul minha anta. To wannan shine infiradi kuma da aka samu cewa kar ya ci. Ai za a ci. Mai hadaya in ta mutu a hanya ya yanka yana da haƙƙi ya ci. Amma a wannan wai an samu infiradin wani ya ce wala ta'kul minha anta, kaga ya ware ce shi kam mai ita kar ya ci. In banda wannan hadisin ba a samu haka ba. Sai a ce infarada biha fulanun, wani ne ya kawo ta kadai kuma ta saba da saura. Wala ahadun min ashabika aw qala min ahli rufqatika, ba kai ba 'yan tawaganka, kar kowa ya ci. To in su mabukata ne fa, za su ci ko ba za su ci ba? Na'am. Qala Abu Dawud, allazi tafarrada biha min hadha al-hadith qawluhu, kaga inda aka samu tafarrudi kenan. Menene bambanci tafarrada biha fulanun da kuwa mimma tafarrada bihi fulanun da kuma min afradi fulan? Akwai bambanci gun malaman hadisi. Min afradihi, mimma tafarrada bihi, wato mimma tafarrada bihi bainar ruwati. Akwai 'yan uwansa da yake karɓa tare da su, ba su karɓa ba. Tafarrada bihi duna ghairihi minar ruwati kenan. Kun fahimta? Wato akwai wasu da ba gun malaminsa suka karɓa ba suka ruwaito, amma dai a almajiran malaminsa babu wanda ya karɓa sai shi. Zai hana wani malami ya ba almajiransa? Na? Tayyib. Ba kwa ba da amsa nan sai in ji jikina yana mutuwa. Ko sai in ga kaman ba ku fahimci me nace ba. Na? To, summa ij'alhu ala safhatiha makana idrib, wato ij'al makana idrib. Har yanzu dai in ka rina kafarta da jini, batta a wurin. In ka batta a wurin, masu buƙata sa zo. Tun da dama kan hanya ne, tun da dama abincin nan ba wadatacce ake da shi ba. Wani ya zo ya samu dabba kuma ga alaman hadaya ce an yanka, me zai hana shi? Na'am.
Ya yanka fita batunsa.
Na?
In ka yanka fita batunsa.
In ka?
In dai ka soke fita batunsa kawai, sai ka bari.
Eh, na'am. Amma dai akwai saɓani kan wannan, tunda Malikiya sun ce, amma za mu je kan shi insha Allah, kar mu yi riga malam masallaci. حدثنا هارون بن عبد الله، حدثنا محمد ويعلى ابنا عبيد، قال حدثنا محمد بن إسحاق عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن عبد الرحمن أبي ليلى عن علي رضي الله عنه قال، علي رضي الله عنه ya ce, لما نحر رسول الله صلى الله عليه وسلم بدنه, da annabi ya soke taguwarsa da hannunsa mai albarka. Fanahara 30 biyadihi. Ranan sanda ya soke taguwa ɗaya, biyu, har nawa? Allahu akbar. Wa amarani, akwai saura kuma ba su ƙare ba. Sai ce to Ali, zo ka ƙara samun sauran kuma. Fa amarani fa nahartu sa'iraha. Sauran kuma ni na zo, manzo Allah ya wakilta ni, kaga abun alfahari ne gare shi. Manzo Allah ya wakilta ni kuma na zo na ƙarasa sauran. Ko ma su nawa ne ba san ko nawa ba ne kenan. حدثنا إبراهيم بن موسى الرازي وأخبرنا عيسى وحدثنا مسدد أخبرنا عيسى وهذا لفظ إبراهيم عن ثور An Rashid ibn Sa'ad. Saur in Saur bin Yazid ne, suna cewa in ka je gari kaza za ka haɗu da bujumi, to maza maza ka yi ƙoƙari ka yi hatara da gafonsa. Wai Sauru suke ma wannan zagin zaki. To za ka je Kufa, eh, to za ka haɗu da Sauru fa. To Sauru da Larabci kuma saniya ma sunanta bujumi, rikakken bujumi sunan shi Sauru ne shi. Ya ce to in ka je ka shiga garin fa akwai bujumi rikakke, to ka kula kar ya soke ka da kafonsa. Wannan yabonsa ne? Na? Wato Sauru ibn Yazid kenan. Suna sukansa da wannan maganar da in ba a fassara ba za ka iya ganewa ba. An Rashid ibn Sa'ad, an Abdullah ibn Amir ibn Luhai, an Abdullah ibn Qurb, an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Qurb sahabi ne. Kala ya ce, inna a'zama al-ayyami inda Allah tabaraka wa ta'ala yawmun nahari. Yini mafi daraja a gun Allah shine ranar babban sallah. Summa yawmul qarri, sai na biyunsa shine yawmul nahari wa yawmul qarri. Wato jinasi ne na manzon Allah. Nahari da me ya kare? Nahari harafin me ya kare da shi? Qarri da wani harafi ya kare? Kuma nan su daban-daban. Kuma manzon Allah ya jona su, kuma shari'a ake nufi. Wato in ba mai fasaha da balaga da shari'a ba, ba mai wannan maganan nan. Ko ba gane me nake nufi ba ne? Naharu layya ne, ƙarru sanyi ne, asalin ranar sanyi ne. Wal yawmu qur sanyi. Sai manzo Allah ya haɗa su biyu. Kagan ranan zafi zafi yanka shine me? Ran sallah mana jama'a. Ranan da ake haba haba a yanka kowa da kowa, sai ɗauke shi a babin ranan wato zafin yanka kenan. Washe gari kuma abun yayi me? Yayi sanyi. Sai manzo Allah ce yawmun nari thumma yawmu alqar. Wannan balaga ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya za mu yi da inna min afdali ayyamikum yawmul juma'a? Ba ku ce komai ba, ba karo. Mafi girma a ranakunmu shine ranar Juma'a. To zai iya yiwuwa ran sallah kuma ya zo Asabar. Ya za mu yi? Wanne ne mafi girma cikinsu? Suka ce eh, ba karo ciki. Yawmul Juma'a tana nan ta tare duk sati, ita take zagayowa, ba ta da matsala da ranar sallah a shekara. Wancan kuma sai shekara. Saboda haka in ka tattara ranakun shekara kaf, shugabansu shine ranar babban sallah. Amma duk sati Juma'a tana aiki, tana functioning duk sati. Amma wancan sai rana. In an tattara bil jumla, wace tafi? Juma'a ta maimaita nawa kan a zagaya kan wancan? Sai ka haɗa mata falalan nawa ta samu, sati nawa ta samu, aka yi shekara kenan, za ta wanzu har yanzu ita ce sama. Ko kuma ku gane ba? Na'am, domin ita ta yi ta zagayawa, ta yi ta zagayawa, tana samun wannan fallan, ka ƙirga wannan satin, sati na biyu ka ƙirga, sati na uku ka samu wata, ka samu shekara, ka samu wata ɗaya, wata har wata 12, sai wancan ta zo. Ko? To ita dai ta kiyaye a sati sati Juma'a ita ce babba, amma a ranaku haka kawai da Allah ya halicca na shekara nan kuma ranar babban sallah ita ce babba. Allahu akbar, tana da girma wajen Allah madaukakin sarki. Qala Isa, qala Saurun, wa huwa al-yawmu thani, al-yawmu qar shine yawmu thani na layya. Wa qala wa qurriba li rasulillahi, an zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kusa da aka kawo masa kusa, shine qurriba. Badanatun, aka kawo masa wasu tagowi, khamsatun aw sittatun, ko shida ko biyar. Fadafiqna yazdalifna ilaihi bi ayyatihinna yabda'u. Fadafiqna, sai suka shiga, shiga ba na haƙiƙa ba, na majazi. Sai suka zama suka shiga, yazdalifna, suna kusatowa. Me yasa aka sa sunan Muzdalifa kenan? Kusato Allah ake yi da shi. Shi yasa dafiqna yazdalifna ilaihi bi ayyatihinna yabda'u. Kowace manzo Allah yake so ga ta kusa, aka kawo masa ita kusa kusa don ya fara da ita wajen yanka, alaihi salatu wassalam. Falamma wajabat junubuha, wajabat junub a suratul Hajji. Na'am, wajabat junubuha shine faɗuwa. Na'am, rana in ta faɗi ana cewa wajabat junubuha. Dabba in ta haihu ana cewa wajabat junubuha. Me yasa aka ce wajabat junubuha? Dabba in ta haihu dan faɗuwa yake, ita ba kwanta take ta haihu ba, sai dai in ta kama. Amma cikin nawadir, cikin andar ne dabba in za ta haihu ta kwanta, a tsaye kawai za ta jefa Ɗan fa iza wajabat junubuha fakulu minha wa atimul qani wal mu'tar. Falamma wajabat junubuha, asalin lafazin wajaba ai saqata ne. Suka ce wani mawaƙin Arab a cikin al-mu'allaqatu saba ya ce, wajaba thiyabu wa lam turid isqatahu. Kaga sai kawo wajaba da isqat, wato wajaba ai saqata. Me yasa sallah aka ce mata ta wajibi ce? Ta sauka kan kowa. Yasa shine wajibcinta, saukar ta kan kowa. Kaga kenan har yanzu wajaba bai bar sunansa na wajaba ba. Har a cikin sallah, har a cikin wajibai din, abun ya faɗi kanka, yana nan daga shari'ar Allah, daga sama ya ajiye shi kanka, ba faɗuwa yake kanka ba. Har yanzu kenan wajibi ai saqit. Allah samu bani wannan lafazin na lugha. Falamma wajabat junubuha qala fatakallama bi kalimatin khafiyatin lam afhamha. Yace ya faɗi wata magana amma ƙasa ƙasa yayi ta, ni ban fahimce ta ba, ya fi maka sauƙi. Faqala ma sha'a aqtada. Na'am. Qultu ma qala man sha'a iqtada. Me zai ce wanda ya so ya yanke kalman, don ni ban fahimci me ya ce ba. Iktada au aqta, ya faɗi magana ban gane ba, abin da ya faɗa kenan. Wato ba takalluf, ba zai ɗauka kansa nauyi ba. Ya faɗi wata magana daga baya, amma ni wallahi ban gane me ya ce ba, sai ya tilasta masa ya gane. To shikenan, magana ya kare. Mun zo babi saura hadisi ɗaya ko. حدثنا محمد ابن حاتم، حدثنا محمد عبد الرحمن بن المهدي، حدثنا عبد الله بن المبارك، عن حرملة بن عمران، عن عبد الله بن الحارث الأزدي قال سمعت غرفة بانا داكي بفا سمعت غرفة بن الحارث الكنديكو قال شهدت رسول الله، ina nan tare da manzon Allah. Kaga tuba sahabin nan ko sunansa bai shahara ba, Gurfatu bin al-Harith al-Kindi, Gurfa ibn Harith al-Kindi. Wasu mutanen Badar ne, amma ko sunansu ba ku sani ba. Me yasa? Wannan kuma sai wani sati kenan. Gurfatu bin Harith al-Kindi yace ina nan tare da manzon Allah a hajin ban kwana. Sahabi ne ko ba sahabi bane? Aka zo manzon Allah da wata taguwa ko kuma bilbudni, raƙuma. Faƙala ya ce ud'u li Abal Hasan, ku kira mini baban Hasan. Waye baban Hasan? Fadu iya lahu Ali radiyallahu anhu, sai aka kira masa Ali, Allah ƙara mishi yadda. Faƙala lahu, ya ce khuz bi asfalil harba, ka ɗauki ƙasan mashi inda yake da tsinin nan, ka gane, ka je ka min yanka. Ɗauki ƙasan mashi ka je ka min yanka. Wa akhadha Rasulullahi bi alaha, amma sadda manzo Allah zai bashi ya riƙe ta saman ne, sai ce to kai riƙe ƙasan, in ka zo kaga shi yake da tsini, in ka je sai ka soki taguwowin da ƙasansa. Sannan me ya faru daga baya? Sun matsa'ana biha fil budni, sai suka kama suna yi duka tare, wannan yana yi, wannan yana yi. Da manzo Allah ya gaje ce to ƙara samun sauran, alayhi salatu wassalam. Falamma faraga, da ya gama, sai manzo Allah rakiba baqlatahu wa ardafa Aliyan. Na'am, yana daga cikin sahabbai da suka samu alfarma su hau dabba ɗaya da annabin Allah, Ibnu Abbasin da Ali ibn Abi Talib da Fadlu dan Abbas. Wannan daraja ce da ba a manta musu ita. Annabin Allah na yanzu duk mutumin da ya shiga mota da gwamna ya dinga mana hoto kenan, ko ba ya yi? Ya dinga haskawa ana sa wasu kai a ce yana kusa da babba, ya san manyawa ne. To wannan kuma annabin Allah ne da Allah bai da irinsa, sai aka ce ka hau dabba kana bayansa. Na'am, akwai da aka ce wani sahabi ya zo ya ce manzo Allah ce zo mu hau man, sai ya zo ya zauna, sai ya zauna gaban manzo Allah, sai dabban ta kasa tafiya. Ba zai yi ba na ko kusan me yasa ba zai yi ba? Manzon Allah fa ba zai yi ba. La tuqaddimu bayna yaday Allah. Dabban kasa tafiya ta yi, sai manzo Allah ya ce a sauka ka dawo baya, ai ba za ta tafi ba. Shine sai sauka ya dawo baya, ta kama hanyar tana tafiya. Dabba fa, wato Allah ya kama kafan yana kar ba zai yi ba.
Ba yadda za a yi. Wasu kuma Allah musu arziki sun jagoranci Annabi sallah. Haka zama jagora sai na Abubakar da abin nan Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ya jagoranci manzo Allah raka ɗaya. Abin da ya faru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fita tafiya ne, sai buƙata ta kama manzon Allah, sai ya daɗe. Wani lokaci buƙata za kama manzon Allah, sai Jibril ya tare shi a shan su ta hira. To lokaci ya daɗe sosai bai zo, Allah bai zo. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ban gan shi ba, kawai mu sallah, lokaci yayi. Don shi ya koya mana inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. In yau ne ko za a samu matsala, liman bai zama ku yi sallah, ai ya fishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya samu kan ya zo ya alwala, ya samu sun yi raka ɗaya, sai ya bi raka ɗaya. Shikenan Mu'azu daga ran nan ya samu wani abu kuma na daraja. Kace Mu'azu yana cikin limaman Annabi, ya jagoranci Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah. Da kuma wa Abubakar, wasu kuma su biyu da Abdurrahman, a Mu'az ne Abdurrahman ne abu ya fa to Abdurrahman ai na yi waham ko galat za mu ce na yi galat. Abdurrahman bin Auf ne ko Abdurrahman bin Auf. Jazakumullahu anna kullal khair. Abinda muka faɗa daidai muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Hadisin da ya ce mana da yi ne a fashi
Na'am.
Kuma ne silar da ya fashin wannan hadisi na ƙarshe namu da
Ya ce daifi, akwai Abdullahi bin al-Haris al-Azdi, ba a marwaitan ba su san shi ba sosai. Marwaita in an ce jahala, na sha faɗa wannan jahala a riwaya, wani a ce majahuli ne, baya nufin ba a san shi ba. Da ba a san shi ba, ta ya za a kama sunan shi a ce mana wane ya ce? Kaga ba irin wannan sanan ake nufi. Wane ya shahara, ɗalibai su karɓi ilimi gunsa sosai, shi yake fidda mutum rawi jahala cikin malaman hadisi. Amma wane na san wane, sunansa wane, sunan babansa wane, to rashin ɗalibai su karɓo hadisansa da yawa sai a ce majhuli ne. Amma dai an san sunansa, an san sunan babansa, an san sunan garinsu. To kaga kenan istilahin malaman hadisi akan jahala ba istilahin mutane ba ne. Mu in an ce wane majhuli ne, ba a san sunansa ba, ba a sunan inda ya zo ba, ba a san sunan garinsu ba, ba shine jahala gumu ba, wala ba mu san shi ba. Nikan ka san wane? A ban san shi ba. Kamar hadisu Jibril, la ya'rifu minna ahad. Akwai wanda ya ga sai kaga wannan majhuli ne gunsu. Amma wannan tunda an kira sunan shi an ce ya gaya wa wane, to marwaita ba su yawa gunsa ba. Allah sa ka gane, Malam Bashir. To mun abin da muka faɗa daidai muna roƙo Allah subhanahu wataala ya haɗa mu lada. In ko akwai kuskure ciki, Allah ka mana gafara. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Wa alaikum assalam.